Inna Allah jami'ul munafiqina, lalle Ubangiji ta'ala zai tattara munafikai, wal kafirina, da kafirai, fi jahannama jami'a, a cikin wutar jahannama gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Wata ayar cikin suratul An'am cewa ta yi: wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqawmi adh-dhalimin wa ma 'ala allazina yattaquna min hisabihim min shay walakin dhikra la'allahum yattaqun. Kamar dai wannan take. Abin da waccan ta kara na bayani shine kila ka iya zaunawa kana mai mantuwa, ka manta da cewa wannan majalisin, wannan dandalin, wannan wurin hiran wuri ne na sabo, sai bayan ka zauna har an fara yi sai ka tuna. To shine Allah ta wa in ma yunsiyannaka shaytan, idan shaytan ya mantar da kai, shi yasa ba a cewa na manta ko a ce Allah ya mantar da ni, sai dai a ce shaytan ne ya mantar da ni. Ina fata an fahimta. Ai gashi nan cikin suratul Kahfi: wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura fattakhadha sabilahu ila akhir al-aya. Ma'ana dan adam ko da yayi mantuwa ba zai ce ba Allah ya mantar da ni, kuskure ne. Kuma dan adam ba zai ce ba na manta haka yayi shiru, sai dai ya ce an mantar da ni ko ya ce shedan ya mantar da ni. Idan ya ce an mantar da ni, ma'ana bai jingina mantuwar zuwa ga kowa ba, to sai ta tafi zuwa ga wanda laifinsa ne cusawa dan adam mantuwa, wato shedan kenan. Idan ko ce shedan ya mantar da ni, kaga shikenan ya jingina abu dama zuwa ga mai shi, amma ba zai ce na manta ko ya ce Allah ya mantar da ni ba. Bisa da dama na gudana a cikin harsunan mu, kaza Allah ne ya mantar da ni, ba haka ake cewa ba. Ko shakka babu Allah shi ke kaddara komai, mai faruwa da wanda ya faru da wanda bai faru ba, yaya zai faru, duk Allah ke kaddara shi. To amma ana jingina ayyuka na alkhairi zuwa ga Ubangiji, amma abin da ya shafi sharri ba a jingina masa ta'adduban ma'ahu subhanahu wa ta'ala. Wa in ma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin. In ma shaytan ya mantar da kai sai ka je ka zauna a wannan majalisin ko kika zauna a wurin tattaunawar da yake na saban Allah ne, to fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin, kada ka ci gaba da zama bayan ka tuna din tare da azzalumai. To wannan duk zai shiga cikin zama irin wannan wanda aya ta hana, wato wanda wannan aya ta nan da tukun suratul An'am suka hana mutum ya zauna a dukkan wurin sabo, mutum ya zauna tare da masu shan barasa a mashaya ko a mes, mutum ya zauna tare da masu karta, mutum ya zauna tare da masu ludo, mutum ya zauna tare da masu sunuka, yana kallon su suna bubbugawa, shi baya yi, duk laifin su ɗaya. Innakum iz misluhum. Ai an kamo waɗansu mutane lokacin Umar ibn Abdul Aziz, sun yi laifin shan giya, za a yi musu bulala, sai ɗaya daga hannu ya ce wallahi ban mu'minin, hasali ma azumin nafila ne a baki na yau. Sai ce ba ka zauna a wajen ba? Ya ce na zauna. Sai ya ce masu bulala ko fara da shi. Aka ce Amirul Mu'minin bai sha ba, sai ce Allah ne bai ce innakum idan, ai in har kun zauna a wajen kun yi tarayya ku da su kenan.
Na'am.
Ma'ana ba a san taron mutane wanda ba su da kirki ka kara musu yawa, so ake ka karawa taron mutanen kirki yawa.
Na'am.
Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a.